Na lura cewa in na ci gaba da zama da ke, talauci kaɗai ya isa kashe.
Fahimce ka ba. Me?
Kin jawo min bala'i. Sakamakon aurenki, na rasa duk wani farin ciki da ke cikin rayuwata. Duk abin da na shirya a rayuwata ya wargaje. Ba abin da zan taɓa ya zama mai amfani a gare ni. Hindatu, na gaji. Ya kamata in rabu da ke kafin ki kai ga kashi.
Wani irin laifi na yi maka haka?
Ba laifinki ba ne. Talaucin da sharrin yana cikin jininki, da shi aka halicce ki, kuma da shi zaki mutu.
Farar kafa ce, farar
Gaskiya Hindatu, na sake ki saki uku. Ki fita daga rayuwata, na gaji. Ya kamata ni ma in samu sassauci a rayuwata. In yi so ki je ki samu wani mai tsautsayin ya ɗauka, amma ba zan iya ba.
Saki uku. Wani irin laifi na yi maka haka? Ka rabu da ni, waye zai aure ni? Kai ma kenan mai ƙarfin tawakkali. Ina ga sauran jahilai. Umma ya sake ni. Aminu ya sake ni. Ya sake ni har saki uku, ban san laifin da na yi masa. Na zan sa kaina.
Haka Allah ya so ya gamu. Kullum tunanina shine yadda zan bar duniya.
Ina nufin duka abubuwan da na faɗa har cikin zuciyata.
Farar kafa ce, farar kafa ce, mai bakin rabo ce, mai bakin rabo. Kin nakasta ne, ni kin cuce.
Ya kake mamakin kan baka taɓa haɗa ido da huɗu da ni ba?
Ba mamakin ganin ki nake ba. Ina mamakin yadda aka kika san ina nan. Saboda na san mutane kaɗan ne suka san na dawo.
Aminu, wannan raunin fa?
Hatsari ne yau da safe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Aminu. Wallahi tun da safe nake faman neman gidanka, ban samu ba. Na je ofishinka, an ce an kore ka a aiki. Na je wancan gidan naka, mai gadin ka ya ce ka sayar. Ce min ya taɓa zuwa nan sau ɗaya, shi ya kwatanta min. Na tabbata kana cikin matsala, Aminu.
Duk abin da kika ji a kaina gaskiya ne. Ta jefa ni a cikin matsanancin hali.
Sai da ta kai ta kawo kuɗin abincin zan ci ma sai da ya gagare ni. Amma yanzu na san cewa Allah ne zan samu lafiya. Gashi ko ke kanki baki taɓa tunanin ki zo ki neme ni ba sai bayan na rabu da ita. Yanzu na tabbatar da cewa Hindatu ita ce matsalata.
Wace ce kuma Hindatu, Aminu?
Matata da na rabu da ita yau ita ce sanadiyar halin da na shiga ciki.
Ta yaya ta zama ita ce sanadin halin da ka shiga?
Farar kafa gare ta. Babu yadda ba bani shawara ba kafin aure ta akan kaddan in sake in aure ta. Na ƙiji na aure ta. Amma bayan na aure ta yanzu na fahimci haka.
Kana nufi yanzu ka rabu da ita?
Har abada.
Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ce mini fa kai ka rabu da Hindatu. To Allah ya sa a cikin hankalinka kake.
Wanda baya cikin hayyacinsa shine zai ci gaba da zama Hindatu bayan abubuwan da suka faru.
Ka ƙi yarda kenan cewa duk abin da ya faru daga Allah ne.
Duk abin da ya faru daga Allah ne, wannan haka yake. Amma kuma komai ai yana da sanadi. Ni kuma na yarda cewa Hindatu ita ce sanadin matsalata. Saboda ina rabuwa da ita ƙofar arziki ta buɗe mu.
Ban fahimce ka ba.
Ko awa ɗaya ban yi da rabuwa da ita ba. Zakiya ta zo nema na ta bani kyautar wannan kuɗin.
Wace ce Zakiya?
Ka manta Zakiya? Wadda na canje ta a ofis? Ai dama tun muna aiki tare. Tana sona. Yanzu ita ce a matsayin babban akawu a reshen kamfanin da ke Abuja. Takan yi kwana 4 a Abuja ta dawo Kaduna ta yi kwana 3.
Yanzu kana nufin cewa har yanzu wannan yarinyar ba ta yi aure ba?
Ba ta yi aure ba, kuma har yanzu tana sona. Sai nake ganin Allah ne ya turo ta saboda ta share min hawaye. Ismail, Zakiya tana da kuɗi sosai. A da lokacin da ban ɗanɗani ɗacin talauci ba, ba na jin ina santa. Amma yanzu da talauci ya ƙona ni, na ɗanɗani ɗacinsa na sanya aiki, zan iya soyayya da ita. Ko ba don komai ba na san zan murmure.
Yanzu kana nufin cewa ka rabu da Hindatu kenan har abada?
Shi yasa ma na mata saki 3. Saboda ba na ƙauna abin da zai ƙara haɗa ni da ita. Na kuma gode wa Allah cewa ba ta da juna biyu, balle mu haɗa jini, domin ba na ƙauna haɗa jini da ita.
Ka yi nisa, ba ka jin kira Aminu. Na yi mamaki, ban taɓa tsammanin lokaci guda za ka iya rabuwa da yarinyar nan. Kai ne fa da kanka kake ban halinta da ladabinta. Yarinyar nan ga yawan addu'a. Da kai haƙuri da Allah ya kawo muku sauƙi ba.
Dan Allah ka daina yin maganarta. Ka daina, dan ba na so. Abin da nake so da kai yanzu ka zo ka raka ni in je in siyo sutura. 50,000 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne a gurina a zamanin nan, a halin da nake ciki yanzu. Kai kanka in kwantar da hankalinka za ka yagi 15 ko ka rage zafi.
Mu je dai kawai, ni ba na son kuɗinka. Na yarda da na yi rayuwar talaucin da nake ciki. Na san komai lokaci ne, ko dai na samu canji ko na mutu na huta.
Farar kafa fara, farar kafa fara, farar kafa fara, farar kafa fara.
Komai kika ga ya faru sai da yadda Allah. Da yake Allah ya nufin za mu kasance tare, gashi lokacin ya zo.
Gaskiya ne. Wallahi ban taɓa tunanin za ka zama nawa ba Aminu. Kuma kar ka yi mamaki, duk tsawon lokacin da na kasa zaɓin mutum aure. Duk wanda na yi su a can baya, ba musu rabin san da nake maka ba. Tunda kuka zo abokinka bai ce komai ba.
Wallahi babu komai, ina kawai wani tunani ne kawai.
Tunanin da kake haka?
Just thinking kawai.
Ina ga za mu zo mu tafi.
To, idan ina ganin zan riga ka zuwa, ina nan jiran ka da yawanci.
To.
Ina fatan ba za ka ɓata lokaci wajen shirye-shiryen bikin nan ba, saboda an daɗe da matsa mu a gida akan fitar da mijin aure.
Insha Allah ba zan ɓata lokaci.
Kar fa ka damu kan abubuwan da za a kashe a wannan bikin. Duk abin da na mallaka namu ne mu biyu. Ni zan mana komai, kuma insha Allahu babu gori a tsakanina ni da kai.
Allah sarki.
Na gode, Zakiya.
Kar ka damu, tunda ka bani dukkan alheri kuma ka mallaka min soyayyarka.
Lokacin da nake tsoro ya zo, Hindatu. Zan mutu. Zan bar ki ke kaɗai a cikin duniya. Kuma babu mutumin da zai ɗauke ki ya kai ki gidan shi. Duk mutanen da kika sani suna ƙyamatar ki saboda gudun talauci.
Ni ma binki zan yi, Umma. Me zan zauna yi a duniyar nan idan kika tafi? Ki kaɗai ce kike so na. Ba zan iya zama a cikin maƙiya zalla ba.
Salamu alaikum.
Hindatu, wane ne?
Umma, abokin Aminu ne, Ismail. Ban taɓa tsammanin ganin shi a gidan nan ba.
Me ya kawo ka gidan nan, Ismail? Ba saki ɗaya kuka yi mata ba, barantana in ce kun zo biko. Kuma ba a ƙara wani sakin akan saki uku. Barantana in ce kun biyo ta da saƙon wani sakin.
Ba a san raina ya sake ta ba, Umma. Babu yadda ban yi da shi ba. Sam yaƙi. Yana zaton Hindatu ita ce sanadin talaucin da Allah ya jarabce.
Don haka mu ya kamata mu ba ku haƙuri.
Ba zan taɓa yarda da wannan maganar ba, Umma, har abada. Abin da zai same sa, ko da bai taɓa ganin Hindatu ba, zai same sa. Ba da yawun Aminu ba na zo, Umma. Zuwan nan, zuwan kaina ne.
Zuwan kanka? To da me ka zo?
Na zo na roƙe ki ne, ki taimake ni, ki amince mu na nemi auren Hindatu.
Kai ma kana so ka ɗanɗana azabar da abokinka ya ɗanɗana? Kuma me yasa kake so ka auri matar da amininka ya saki?
Saki uku fa ya mata, Umma. Wannan ya nuna cewa baya son ta kwata-kwata har abada. Baya so kuma ta dawo gare shi. Ni kuma wallahi na ga kyawawan ɗabi'u a tare da ita. Zan iya zama da ita. Zan iya zama da mai hali irin nata. Ko mun wuya, ko mun daɗi.
In tausayinta kake ji, Ismail, ka daina. Domin Hindatu ta riga ta sa zuciyarta cewa ba za ta ƙara yin aure ba a rayuwarta.
Ta yanke shawara kai tsaye jiya ba tare da ta shawarce ki ba. Na so in ji ta bakin ki.
Ta yi hakan ne saboda ta san ta isa da ni. Kuma tana da yakinin ba zan yi jayayya da umarninta ba. Da abin da ummata ta ce na yi ina yin shi, ko ina so ko ba na so.
Kenan tilasta ki ake ba kya sona?
A'a, ba haka nake nufi ba.
To kina nufin ke ma kina sona kenan?
Ina son ka mana Ismail. Sai dai ina tsoron kada abin da ya faru da abokinka kai ma ya faru da kai.
Ta yaya abin da ya samu abokina zai same ni? Ni fa talaka ne. Na ka kurewa wajen talauci. Babu kullum sai na nemi abin da zan ci. To ta ina ne auren ki zai zama min illa?
Wataƙila ta toshe maka hanyar arzikinka, ya zama ka dawwama cikin talauci har ƙarshen rayuwarka.
Ki istighfari. Ni ba na tsoron talauci. In ke kina jin tsoron talauci, shikenan.
Ta yaya zan ji tsoron kaina?
Har yanzu biki gaji da ɗiban zunubi ba ko? Ki istighfari yanzu ana.
Astaghfirullah.
Masha Allah.
Gaskiya Zakiya tana da kirki. Wato ta saka min komai nata. Ko gori ba ta yi min. A halin da ake ciki ma yanzu ta ce za ta bani kuɗi daga kasuwanci.
Allah ya saka mata alkhairi kuma ta yi mana halacci. Ina so ke fakin anan dan ina so za mu yi wata magana da kai.
Yanzu wace irin magana ce zaka gaya mu wanda dole sai na fakin sannan ka gaya mu?
Kai dai kai fakin ne.
Shikenan. Ina jin ka.
Na je gidan su Hindatu.
Ka je gidan su Hindatu? Yarinya da na sake ta saki uku, ka san kuma bana ƙauna wani abu da zai haɗan da ita?
Na sani Aminu. Na je ne da niyyar neman aurenta. So nake na aure ta.
Neman aurenta? Yanzu auren Hindatu zaka yi? Da bakin kai ki gaya mu wannan magana?
Tausayinsa nake ji Aminu. Kowa kyamarsa yake. Kullum suna zaune cikin talauci da kunci na rayuwa. Kuma babu mai nufin gidan nan da auren Hindatu. Zuwa na tarar da bakin ciki ya kwantar da mahaifiyarta. Ta kamu da rashin lafiya mai tsanani. Ina ganin auren Hindatu jihadi ne. Idan kuma na yi haka, na taimake su.
Amma kai baka tunanin ka cuci kanka?
Ko kaɗan. Don na san auren Hindatu ba zai taɓa cutar da ni komai ba.
Wato ka manta abin da ya faru da ni kenan ko?
Babu ruwan Hindatu da abin da ya same ka.
Ina dai kana santa.
Ina son ta.
Ba na santa balle in kishi a kanta. Kuma na san cewa aurenta ba zai shafi abotanmu ba. Abu ɗaya da sani dai shine ni da gidanka hayata hayata, domin gaskiya tsoronta nake ji.
Sanda dawa.
Ki haƙuri Hindatu. Na kasa samun abin da zan baki kici. Na yi yawon, na yi yawon har na gaji. Ban samu abin yi ba. Na je wajen fasa dutsen. Kora ta suka yi, wai bani da rijista. Saboda sun sai dutsen a hannun gwamnati.
Ka dawo gida bakinka a bushe. Ga jikinka duk zufa. Kuma yau da safe ga gidan nan baka karya ba. Amma kana damuwa da abin da zan ci. Ni damuwa ta abin da zaka sa a cikinka.
Hakkinki ne a kaina in ci da ke. Amma tun da kika zo gidan nan, na kasa ci da ke sau uku a rana.
Laifina ne. Na san ni ce sanadi.
Na faɗa miki kar ki sake faɗa min haka. Har in kina so mu shirya da ke.
Ina ganin zan jira ta kai wannan wayar kasuwa. Ko zan sai da ta, ko da ma ba su siya ba, ko batir ɗin nan sai na sai da shi 200.
Ka fita da wayan nan ya fi so 10, amma babu wanda ya taya a hannunka. Ka haƙura kawai, na san babu wanda zai siya in dai daga hannunka.
Wannan kowa ne? Assalamu alaikum. Eh, shine, sai dai sabon lamba na gani. Yalla bai, dan Allah kai haƙuri. Tuba nake, wallahi ban san kai ba ne. Ke bayarwa ba, ko ba ke ciki hanawa ba. Wannan babu mai wannan ikon sai Allah.
Ni ba farar kafa ce ba, ni ba farar kafa ce ba. Dan
Dai lafiya da kike shigo kina kuka? Ya Zakiya.
Rugujewan tattalin arziki na duniya ya shafe mu. Watanni 3 da suka wuce a baya, sanda suka rage branches ɗin, suka rage wasu ma'aikata domin ba sa iya biyan su albashi. Ban taɓa tsammani sunana zai shiga ciki ba. Na yi mamaki yadda wannan abu ya faru, Aminu.
Kina nufin sun salame ki aiki kenan?
Ba ka shi nan ba, ka karanta ka gani mana.